بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Tun daga wayewar gari na ranar 10 ga watan Muharram, wanda kafin gari ya waye cikin dare mun ji irin yadda Imam Hussein suka kasance cikin shirye-shirye da shi da sahabban shi da dangin shi. Gari ya waye, maƙiya suka kusanto kusa da su, aka fara ɗauki ba daɗi tsakanin maƙiya Ahlul Bait alaihi salam da kuma Imam ta ɓangare ɗaya, ta ɗaya ɓangaren kuma Imam Hussein da masoyan shi. Tunda aka fara wannan abin nan ɗin, wannan fito na fito, sahabban Imam Hussein suka dinka fitowa ɗaya bayan ɗaya suna ba da ransu, suna sadaukar da kansu kariyawa zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An yi mubarazozi daban-daban kamar yadda muka faɗa a zamakin da ya gabata, sannan an yi hujumi am, wanda farkon ma'araka ɗin ta fara da hujumi. Wannan hujumin maƙiya ba su cimma abin da suke so ba, aka kuma aka zo aka fara mubaraza. A wannan mubarazar ita ma ba su cimma abin da suke so ba, suka ƙara komawa hujumi am, shi ma ba su cimma abin da suke so ba, aka ƙara komawa mubaraza. Daga baya aka dawo wannan hujumin da muka faɗa na ƙarshe, wannan Shimr ya jagoranta, shi ma suka ga sabon Imam Hussein yadda suka tsaya da shaja'a, suka ga irin asarar da suke yi samu ta mayaka, aka ƙara tura su rundunar ta maharba su taimaka musu. Duk da haka ba su cimma abin da suke so ba, suka je za su buɗe jabha ta biyu ta wani ɓangaren ta ƙi buɗuwa. Aka dawo dole aka ci gaba da yin yaƙi ta jabha ɗaya, wanda ana cikin haka ɓangaren Imam Hussein suka nemi izinin a dakata da yaƙi, suna so za su yi sallah. Lokacin sallah azahar ya yi, ma'ana tun wayewar gari ake gwabzawa har zuwa lokacin sallar azahar. Wanda a lokacin da waɗannan wancan ɓangaren suka alƙawarin cewa za su dakata da yaƙi har sai su ima sun gama sallah, mun ji yadda suka karya alƙawarinsu. Bayan Imam Hussein da shi da sahabban shi sun fara sallah, suka fara masa ruwan kibbau a kansu, inda wani bawan Allah da ake ce Sa'id al-Hanafi Ya zo ya tsaya a daidai inda Imam Hussein yake, duk wata kibiya da za ta iya zuwa ta sami Imam Hussein ya tare ta, zai kare wata da garkuwar shi, zai kaɗe wata da takobin da ke hannun shi. To amma tun da kibau ne da yawa, wasu kuma duk suna sauka a cikin jikin shi, jini yana kwarara a jikin shi, amma ya yi iya bakin ƙoƙarin shi da dauriyar shi da dakewar shi ganin cewa ya ci gaba da kare wannan kibbau ɗin ba su isa zuwa ga Imam Hussein ba alaihi salam. Haka ba Allah nan ya tsaya har zuwa lokacin da Imam Hussein suka idar da sallah suka zo gurin shi ya faɗi. Imam Hussein ya ɗauke shi ya rungume shi a jikin shi, wanda shi wani bawan Allah bayan addu'o'i da ya yi da tsinuwa da ya waɗancan maƙiyan da roƙon Allah akan cewa ya isar da wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa irin raɗaɗin da ya daure da zafi na harbi da ya daure don ba da kariya wa jikokin shi, wanda a ƙarshe ƙarshe mutum ke ce mishi, shin na cika alƙawari na? Musulunci sai ka cika. Ƙarshe ya bar duniya da farin cikin cewa abin da yake so ya cimma ya cin mishi. Haka Imam Hussein, sahabban Imam Hussein suka kasance dukan suna barin duniya da irin wannan farin cikin. Dama haka ne, wani lokacin da zai bar duniya, zai bar duniya cikin baƙin ciki. Saboda me? Saboda zai rabu da habib ɗin shi, zai rabu da abin da yake tsananin ƙauna, ita ce duniya. Zuciyar shi ta ta'allaku da duniya, yana tsananin ƙaunarta kuma zai rabu da ita. Ɗabi'i, kowa ya san rabuwa da masoyi ba daɗi. Saboda haka zai bar duniya da baƙin ciki. Amma su waliyan Allah suna barin duniya da farin ciki, saboda wannan barin duniyar shine zai kai su kuma zuwa ga abin da suke so. Haka sahabban Imam Hussein suka kasance. Dukkan abin da ya faru tun daga wayewar gari har izuwa lokacin da aka yi sallar azahar, mutanen da ake ta kashewa daga ɓangaren Imam Hussein, wanda muka faɗi sunayensu don ba mu faɗa ba, za ka ga cewa dukansu babu ɗaya daga cikin dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ɗaya daga cikin ahlul baiti. Dukansu masoya ne waɗanda ba Hashimawa ba. Suka ɗaukan ma kansu tun daga lokacin da gari ya waye, gwabzawar da aka yi ta yi tun safe har zuwa lokacin sallar azahar, har bayan an idar da sallar azahar, mutanen da aka yi ta kashewa daga ɓangaren Imam Hussein, za mu ga cewa ba Hashimawa ba ne. Duka waɗanda aka kashe za mu ga cewa babu ɗaya daga cikin Ahlul Bait alaihi salam. Dukansu masoya manzon Allah ne, masoya ‘ya'yan annabi Muhammadu ne, waɗanda ba Hashimawa ba, waɗanda ba dangin ma'aiki ba sallallahu alaihi wasallam. Masoya ne waɗanda suka ɗaukar ma kansu cewa matuƙar muna raye to wani abu mummuna ba zai isa zuwa ga waɗannan mutanen ba. Za mu iya yin mu ganin cewa mun kare su, ko da ku hakan zai zama shine sanadiyar salwantar rayuwarmu. Saboda haka tun daga garin Allah, tun da garin Allah ya waye har zuwa wannan lokacin, hari in an kawo waɗannan mutane su su kare cewa lallai ba za a isa zuwa ga ayyan ma'aiki ba. Mubaraza an wani fito ba sa bari ɗaya daga cikin zuriyar ma'aiki ya je, suna ganin matuƙar suna raye to jinin ma'aiki ba za a shigar da shi ba. Haka suka dinka zuwa suna yin shahada ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ana kashe su Amma dai ba su yadda wani abu mummuna ya isa zuwa ga ba kawai Imam Hussein ba, sauran jikokin ma'aiki mata da ƙananan yara duka ba su yadda wani mummunan abu isa zuwa ga waɗannan mutanen ba matuƙar su suna raye. Saboda haka ba su yadda wani daga cikin ahlul bait fito mubaraza ba, saboda kar a kashe su a gaban su suna kallo, saboda kar a ce an sheƙar da jinin ma'aiki suna kallo su kuma suna nan lami lafiya. A mubaraza ba sai doni yayi a cikin ahlul baiti, sannan a saddul hujum nan ma ba sai da sun gabatar da zuriyar ma'aiki an kashe su ba, su suke zuwa suke. Haka suka dinka ba da rayuwarsu ɗaya bayan ɗaya don ganin cewa wani abu mummuna bai isa zuwa ga 'ya'yan ma'aiki ba. Sannan duk wanda ya samu dama ya magana da sauran kafin ya bar duniya, yana gaya musu cewa ku ba wa kariya wa Imam Hussein, ku ba da kariya wa Imam Hussein. Tun daga safe, tun safe suka tsaya a gaban wannan rundunar mai tarin yawa wadda take ɗauke da muggan makamai, manya-manyan makamai na mayaƙa za su iya mallaka a wancan zamanin. Wannan rundunar tana da shi, sannan suna da adadi mai yawa, amma tare da kasi ganin cewa mu za mu iya tsayawa a gaban wannan rundunar mu hana su isa zuwa ga 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma haka suka yi har izuwa wannan lokacin da aka yi sallah, ba su bari wani abu ya isa zuwa ga jikin 'ya'yan annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka suke ta fitowa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ana kashe su. Shi ma Imam Hussein alaihi salam ba so yake rabu da su ba, ba so yake rabu da su ba. To amma me yanayin da ake ciki dole ne shi kanshi ya san cewa bayan su abin da zai same shi kenan. Za mu iya tuna a farko lokacin da aka fara mubaraza, Habib bin Muzahir da Zuhair su suka fara tashi. Habib da Burair su suka fara tashi. Imam Hussein ya ce musu a ku koma ku zauna bayan su ba. Amma a ƙarshe haka Zuhair da Habib suka nemi izinin Imam Hussein kuma ƙyale suka tafi. Bayan an gama wannan sallar, da yawa daga cikin sahabban shahararru sanannun sahabbai na Imam Hussein sun yi shahada. Zuhair ya fito. Zuhair ya fito ya nemi izinin Imam Hussein. Aminin shi Burair ya yi shahada, aminin shi Habib ya yi shahada, aminin shi Muslim bin Ausaja ya yi shahada. Waɗanda Imam Hussein ya ta hana su su je saboda yana ganin rabuwa da su yana da nauyi gare shi. Amma a ƙarshe duka an zo kan gaɓar da dole yana kallo ake kashe su a gaban shi. Haka shi ma Zuhair ya zo wurin Imam Hussein alaihi salam.
همین لانگ از یه جمله قبلتون.
Bayan sallah, da an yi da sallah, Zuhair ya fito, ya zo shi ma ya nemi izinin Imam Hussein zai fita. Wanda yana daga cikin mutanen da Imam Hussein ya ta hana su saboda suna daga cikin manya kuma shahararrun sahabban shi wanda bai son rabuwa da su. Aminin shi Habib ya yi shahada, Aminin shi Misal bin Ausja ya yi shahada, aminin shi Burair ya yi shahada, yanzu shi ma Zuhair ya fito. Ya zo ya nemi izinin Imam Hussein alaihi salam. Shi Zuhair tun daga ranar 19 ga wata zuwa daren 10, zuwa ranar 10 ɗin, an ciyar daga cikin mutanen da a wannan lokacin gabaki ɗaya shi a cikin farin ciki yake. Gaba ɗaya rayuwar ta zan koma cikin farin ciki yake. Farin cikin mene? Yana ganin cewa to shi yanzu yana gabda ya tafi aljanna ne. Ya zo wurin Imam Hussein ya nemi izinin shi zai tafi shi ma ya je ya mubaraza da waɗannan mutanen. Imam Hussein bayan ya bashi izini, sai Zuhair ya dafa kafaɗar Imam Hussein yana murmushi, yana magana da Imam Hussein alaihi salam, yake ce mishi nan ba da daɗewa ba, bayan 'yan mintuna kaɗan, yake ce Imam Hussein, zan je na haɗu da masoyina kakanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Cikin farin ciki ya dafa kafaɗar Imam Hussein yake gaya mishi, ya ce zan haɗu da mahaifinka Imam Ali alaihi salam. Ya ce bayan ɗan ƙaramin lokaci zan je na haɗu da ɗan uwanka Imam Hassan alaihi salam. Ya yi maganganu da dama waɗanda suke nuna shauƙin da yake da shi na ganin ya yi maza ya yi shahada, saboda abin da yake da yaƙinin zai je ya samu. Waɗannan maganganun da Zuhair ya yi wa Imam Hussein kafin ya je mubaraza suna nuna irin yadda Zuhair bai da shakku ko ƙwaya ɗaya akan abin da ya imani da shi, bai da shakku ko ƙwaya ɗaya akan ina ne makomar shi bayan an kashe shi a wannan yaƙin. Ya gama Imam Hussein waɗannan maganganun, Imam Hussein ya kallace shi ya ce mishi haka ne, ya ce mishi ni ma bayan ka da ɗan lokaci kaɗan zan zo, zan biyo bayan ka, zan zo in same ka tare da su. Haka Zuhair ya ban kwana da Imam Hussein ya shiga filin daga. Mutane suka dinka fitowa suna mubaraza da Zuhair. Zuhair yana kashe su. Mutane suka dinka fitowa suna mubaraza da Zuhair, Zuhair yana kashe su. Zuhair yana daga cikin mutanen da aka ce shi shi kadai sai da ya kashe sama da mutum 100 a wancan ɓangaren. Tare da cewa mutum ne mai shekaru, shekaru sun ja, amma me? Saboda ruhi ne yake yaƙi a cikin gangan jikin shi. Lokacin da aka ce ruhi ne yake tasarrufi da gangan jikinka, to kowane irin abu na mamaki za a iya gani daga gare ka. Mutumin da tunanin shi gaba ɗaya fita daga wannan duniya ko wata duniyar, ba abin da ya tasarrufi a jikin shi in ba wannan ruhin ba. Haka Zuhair ya shiga wannan filin. Da ɓangaren Umar bin Sa'ad suka ga cewa Zuhair ne musu barna da yawa. A ce mutum ɗaya ya kashe sama da mutum 100. Suka ce idan muka bari zai haifar da rauni a zukatan mayakanmu.
Saboda haka sai da suka bari ya shagaltu da mubaraza da wani, sai suka tura mishi wasu ta baya. Akwai wani ana ce mishi Muhajir bin Aus da Kathir bin Abdullah da wasu aka tura musu suka biyo. Suna zuwa suka haɗu, wannan taron dangin da suka yi mishi ne suka samu suka iya kashe Zuhair. Masu sara da takobi, masu suka da mashi, suka kashe Zuhair. Lokacin da raunuka da sara yayi yawa a jikin Zuhair, ya faɗa akan gwiwar shi, ya dogare da takobin shi. Imam Hussein ya hangi haka, yi maza ya zaburo dokin shi ya taho. Ganin Imam Hussein ya taho da wannan fishin, suka tsorata suka watse. Suka watse suka gudu suka bar Zuhair cikin jini. Imam Hussein yana zuwa ya rungumi Zuhair. Ya rungumi Zuhair da sauran numfashi a jikin shi. Ya kallaci Zuhair. Imam Hussein yake cewa Allah ya tsine ma waɗanda suka kashe maka, irin tsinuwar da ya yi ma waɗanda ya mai da su birai da aladu. Sannan ya mishi irin addu'ar da ya saba wa sauran sahabban shi da suka yi shahada. Sannan ya karanta wannan ayar da ya saba karanta, fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Zuhair ran shi ya fita mai shahada, Imam Hussein ya ɗauke shi ya mai da shi cikin wurin da ya kasance yana ajiye duk wanda ya shahada, gawakin shahidai. Bayan Zuhair akwai Nafi ibn Hilal, shi ma ya fito. Haka waɗannan sahabban suka dinka fitowa, suka dinka fitowa suna yin shahada, amma ba su yadda wani abu ya taɓa ɗaya daga cikin dangin Banu Hashim ba matuƙar suna raye. Nafi ya fito bayan Zuhair, shi ma ya shahada. Bayan Nafi Abis ya fito, shi ma ya shahada. Haka waɗannan bayan Allah suka dinka fitowa, suka dinka fitowa ɗaya bayan ɗaya. Zuriyar ma'aiki ba su fara zuwa filin daga ba sai da kasance waɗannan bayan Allah dukansu sun ƙare. Duka duk wani wanda zai iya yin yaƙi wanda ba Banu Hashim ba, duka sai da zama sun ƙare kaf. Sannan zuriyar ma'aiki suka fara fitowa. Insha Allah za mu dakata a nan saboda lokaci. In Allah ya kai mu zama na gaba, za mu ji ci gaban wannan silsila bi iznillah. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.